Cike da sallama mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Iya Ruwa Fidda Kai na wannan lokaci, wanda kuma kamar yadda kuka sani, sashin nan na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa shine ya baiwa kowane ɗan ƙasa damar faɗin albarkacin bakinsa, yayin da mu ma muka rabauta da sashi na 22 duka dai na wancan kundi wurin kawo muku irin waɗannan shirye-shirye. A yau ma dai cikin ikon Allah maɗaukakin sarki, Mubarak Usman Ubaye Ƙofar Wambai ni ke riƙe da akalar shirin na wannan lokaci. Har yanzu dai manyan jam'iyyun ƙasar nan da za su shiga a fafata da su a babban zaɓen shekara ta 2027 mai zuwa da kuma masana bugun ƙasa harkokin siyasa na ci gaba da murza labba da faɗin albarkacin baki a matsayin ra'in da su waɗancan masana suka aminta da shi. Masanan 'yan siyasar dai na bayyana ra'insu ne da cewa da kamar wuya abin iyu gurguwa da auren nesa, ma'ana dai watan haɗaka ta 'yan ƙungiyar nan ta G100 wai ba lallai ta cimma matsaya akan abin da take da muradi na kalubalantar jam'iyyar APC da shugaba Bola Ahmed Tinubu ba, ma'ana dai ta kawar da shi daga kan mulki a kakar zaɓen mai zuwa. To wannan kenan. Da haka mai sauraro, kai tsaye biyo mu mu dawo nan gida jihar Kano tsindin, jihar da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kuka ji yanda yake gwangwaje 'yan jam'iyyar APC da ma ƙungiyoyin matasa da samun fulotai duka daidan ginawa su samu matsuguni, a hannu guda kuma da sabunta gina ita kanta jihar Kano da mai da ita sabon birni, da hakan ta sanya su waɗancan matasa da mayan asalin jam'iyyar APC rawa da juyi da cewa yanzu fa suka san suna sharɓar roman dimokuraɗiyya. 'Yan tsohuwar jam'iyyar APC dai na ɗaya daga cikin wadda gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ba su nasu kaso wurin shigar da su cin gajiyar wannan rabon fulotai, kamar dai yadda muka ji cewa wata ƙungiyar matasan jam'iyyar APC da suka rabauta ƙarƙashin jagorancin Malam Salman Rabi'u Gwarzo sun yi tsinkiya ofishin mataimakin gwamna Alhaji Murtala Sule Garo, inda suke tabbatar da godiyarsu ga gwamna Abba Kabir Yusuf a bisa kulawa da yake baiwa dukkanin 'yan jam'iyyar.
Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano. A miƙa mana godiya, Excellency, tun da kai ne jagoran mu, duk abin da aka samu kowa nan mun san ta dalilin ka, ta silaka aka yi mai girma gwamna ya mana wannan abin alkhairi. Shi sa kowa ya ce banda jiya lokaci ya ƙure, da kafin ma mu je gida mu nuna za mu fara ta tushiya mafarin dawa. To amma gajiya tun da har magariba kana nan ofis, muka ga to gwara mu baka kwakwalwarka ta je ta huta, domin ya Excellency mu da muke tare da shi a kullum, wallahi sai in ce wai ya yake iya ɗaukar fureja kowa. Yau in ne oga text, wallahi in kwana 30 muka in yazo zai ce man, "Salmanu, kaga kaji yanda muke da kai," ba zai manta ba. To mutum miliyan yake mu'amala da su, banda harkokin kasuwancin shi da abubuwa duk da yake duk, kuma sai kaga to wai wannan irin ƙwaƙwalwa ne ko wannan irin kaza, kuma requestin wannan kaza, wannan kaza, amma duk baya gajiya wajen kyautatawa al'umma. Kusan babban makasudin zuwan mu, mun zo mu nuna maka wannan takarda ta mallakar fulotai da mai girma gwamna ya gwangwaje mu da shi a babban birnin ƙayataccen layout da aka fitar a unguwar Fanisau ta ƙaramar hukumar Ungogo da kuma ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, wanda wajen kasuwanci ne a wajejen. Duk wanda aka ce mai Dawanau, kasan guri ne mai daraja kuwa, tunda babbar kasuwa ta Afirka a wannan wurin take. To da yawa su ma sun amfana, wasu a Dawanau, wasu a Fanisau. Kusan shine duk fulotan da muka rabota da su, wanda ba mu san da wannan abun ba. Kiran ma aka yi aka ce mana kawai gashi. Sanda muka tura waɗannan sunayen, wallahi ban ma san fulote ba ne ba, saboda da tura sunayen da submitting ɗin sunayen duka kusan awa ɗaya aka yi. A baya akwai list na mutum 50 da na fitar, waɗanda muka ɗauko jagorori na ɓangarori daban-daban muka sa su. So bayan nan sai suka ce a ƙaro wasu sunayen, sai na ƙara, tun da guzin awa ɗaya ne, na ƙara tura wasu mutum 50 ɗin. So akwai waɗanda ba tsarin suke ba kuma da suna ciki, kamar misali yaran His Excellency Gawuna da ya bar jam'iyya, da suna ciki. To duk sai muka cire su, sai muka yi replacing da wasu a ciki. Za a ga bambanci wancan list ɗin da wannan list ɗin. Wasu ba a tsarin suke ba, to an zare su sai aka kawo wasu. So bayan na tura waɗannan ɗarin, sai aka ƙara Suka ƙara cewa an samu gaba, an ƙara turowa, sai na ƙara turowa. Yanzu akwai waɗanda ma muna tunanin akalla za su iya kaiwa wajen mutum 50 ko 70 waɗanda an tura da sunayensu, kuma su ma sunayensu ya fito za a kira kowa kamar yadda kowa nan ba wanda ya san fulotin shi ya fito. Haka na kira kowa na ce zo ga fulotin shi, mai girma gwamna ya gwangwaje shi da shi.
Jagoran matasan da suka yi tsinke a fadar gidan gwamnatin jihar Kano kenan don mika saƙon godiya ga Gwamna Abba Kabir Yusuf a bisa rabauta da filaye da ya basu. Sai dai kuma jim kaɗan da kammala wannan jawabi na matashi Salmanu Rabi'u Gwarza ne, sai mataimakin gwamnan Alhaji Murtala Sule Galadima Garo ya ce wannan al'ummar Kano ba su ma ga komai ba, ma'ana dai duk wani ɗan siyasa da ma wanda baya siyasar to ya kwantar da hankalinsa, domin gwamnatin Abba Kabir Yusuf ga gwamnati sai ke nuna wariya ba.
To gaskiya ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske tun da na samu labari cewar mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya fitar da tsare-tsare na raba filaye a faɗin jihar Kano, musamman ga 'yan uwa matasa a ƙananan hukumomi 44. Wannan ba ƙaramin abin alkhairi ba ne, kuma gashi abin yana ta gudana rukuni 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 na al'umma wanda suke ba da gudunmawa domin ci gaban jihar Kano. Gaskiya wannan abu ne wanda yake ya dace a ƙara godiya kuma a daɗa yaba mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano. Abin farin ciki shine ana ta bayarwa, ba wanda zaka ji an ce ya ba da ko tukuici, kawai ana bayarwa ga mutane masu daraja, mutane masu mutunci, mutane wanda suka cancanta. Wannan abu ne mai kyau, kuma ina daɗa kira musamman ga waɗanda Allah bai sa abin ya je kansu ba, kar su ɗauka cewar an gama ne, yanzu aka fara ma cikin yadda Allah. In Allah yadda wani zai iya samu yau, wani sai gobe, wani sai jibi. Abun farin cikin shine kaga 'yan uwa da yawa, 'yan gwagwarmaya masu kishin al'umma da kishin jihar Kano sun samu. Don ɗan uwanka ya samu alkhairi, murna kake yi, domin kai ma ka san zai zo kanka. Don Allah ya so ya yadda an dinga yi kenan, an dinga yi kenan. Mutane da dama yanzu dai sun yi haƙuri, su ma abin zai zo kansu. Don mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano ya yi tsari mai kyau. Allah ya saka mai da alkhairi, ko kuma Allah ya amfani wannan abu da aka samu. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Allah sa kan matan ku su kuka. A gane wani kawai wani ya je ya sayar ya ƙara aure, kaga. In mutum aka ce ya je ya nuna matar shi, abin da zai fara zuwa ranta kenan. Kamata ya wanda yake a ƙauyukan mu, idan Allah ya taimake shi sai zo ya gina, sai ya dawo da ita cikin birni. Wanda kuma yake a gida wanda yake ba nashi ba, na haya, sai kaga Allah ya taimake shi ya samu abin da zai gina nashi. Saboda haka abu ne mai daɗi, abu ne na jin daɗi. Kuma in dai an yi haƙuri mutane suka ajiye, suka mallaka, suka gina, tunda mai girma gwamna zai yi hanyoyi a cikin wuraren nan, wasu wuraren ma an fara, za a kai wuta, za a kai ruwa. Nan gaba kaɗan in ka ji darajar da wurin zai sai a yi mamaki. Zan iya tunawa a gwamnatocin baya in aka ba da wuri sai ka ga mutane suna ta sayarwa, in ka ji ɗan kuɗin da ake sai da shi sai ka yi mamaki. Kuma bayan shekaru kaɗan, shekara ɗaya biyu, sai ka ji wurin ya ninninka, ya ninninka kuɗin. Sai ka ji abun wanda ya sayar in dai ba juya kuɗin yake yi ba, sai ka ga sai yana ta dana sanin me yasa ya ziyara. Kuma zan isar da godiyarku ga mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kuma na san abubuwa da dama za su ci gaba da zuwa, domin duk abin da aka yi muku kun cancanci a yi muku, saboda gudunmawar da kuke bayarwa ga ci gaban matasa a faɗin jihar Kano da kewaye. Allah ya saka da alkhairi.
Mataimakin gwamnan Kano kenan Alhaji Murtala Sule Galadima Garo. Da haka mai sauraro, bari mu yi tsinke a birnin tarayyar Abuja, jihar da a wannan rana kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gidan gwamnatin Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ya samu rabauta da lambar yabo da aka ce ya kware a fannin sadarwa da kawo daidaito ga sha'anin tafikar da harkokin sadarwa. Wannan ya sa muka jiyo kwamishinan jim kaɗan bayan miƙa masa waccan lambar yabo na miƙa godiya ga gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da sauran 'yan uwansa jami'an gwamnati da suka raka shi zuwa karɓar wannan lambar yabo.
Kuma duk da yawan mutane a wajen taron, 'yan Kano sun kusan mamaye taron, su zama kamar taron Kano ne gaba ɗaya. Wannan ya nuna cewa akwai zumunci, akwai alaƙa kyakkyawa tsakaninmu da mutane wanda muke ta ƙoƙarin kullawa a madadin gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamna. Kuma in Allah da ba za mu kasa a gwiwa ba, wani ɓangare na kafar yaɗa labarai da kuma sadarwa, in Allah ya zami duk mai yiwuwa mu tabbatar cewa mun ci gaba da samar da kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da su da ma'aikatan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida a madadin gwamnatin jihar Kano. Kuma ina sani amfani da wannan dama bayan gode mai girma gwamna da ya sa ale cewa na zo, kuma duk wanda yake da sha'awar ya biyo ni in taho da shi, kuma ya ɗauki duk nauyin abubuwan duk da zami zuwa nan, wanda mutane daga Kano wajen mutum 100 suka biyo mu, wanda tawaga ce babba tun daga kan 'yan majalisar jiha na kwamiti na yaɗa labarai ƙarƙashin jagorancin Honorable Sani Aminu Sa'ad. Mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da Honorable Salisu Ruruwe, shi ma kwamiti member na majalisar dokoki na jihar Kano, da permanent sakatare dina na ma'aikata ta, Alhaji Tsoho Aliyu Rogo, da sauran duka daraktoci na ma'aikata na yada labarai da cikin gida da suka biyo mu nan gaba ɗaya, da kuma sauran sassa daban-daban da suke wakiltar hukumomi daban-daban na gwamnati kamar MD na Rediyo Kano, MD ta ARTV, DMD na Kano Printing Press, shugabanni na 'yan jaridu daban-daban na online na NIPR, shugabanninsu dukkaninsu an samu wakilcinsu a wannan waje, Nigerian Society of Broadcasters da manyan 'yan jaridunmu manya da muke alfahari da su. Akwai daga cikin masu wanda muke zumunci da su a 'yan siyasa daga jihar Kano.
Kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gidan gwamnatin Kano kenan, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya. Duka dai a yayin wancan taro akwai shugaban wannan gida, Comrade Abubakar Adamu Rano, da shi ma ya bi ayarin masu taya kwamishinan murna. Haka zalika bai dai gushe ba a kalamin nasa, sai da ya ce duk wannan nasara da jami'an gwamnatin da ke rabauta da lambobin yabo ba su fasa mu ba face da kulawar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Malam Mubarak, wato muna birnin tarayya Abuja tare da mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, wanda a ƙarƙashin tawagarsa ne muka je domin taya mai girma gwamnan Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabiru Yusuf, murnar karɓo lamba babba ta girmamawa wacce mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, ya samu a madadin gwamnan Kano a wajen fagen ƙwarewa da yadda ake kwantar da hayaniya ko tarzoma. Ka san akwai abin da ake kira conflict and conflict resolution a cikin dokar aikin jarida. To Wayya ya kware gurin zuwa da hikima lokacin da aka samu tashin tashina ko zantuttuka waɗanda suke kawo rabo kawuna da tashin hankali. To Wayya ƙwararre ne wajen zuwa da hikima da basira yadda zai kwantar da hankulan al'umma domin gudun kada a samu tashin tashina a jihar Kano. Wannan lamba yabo kuma da aka bashi irin ce ta farko ta fara zuwa a arewa, kuma arewan ta zo Kano. To wannan shi sa muke taya mai girma gwamna cewar a wannan abu da aka samu girmansa ne saboda shi ne ya ba wa Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya dama na ya aiki. Sakamakon ya ba shi dama aiki, ya tsaya ya inganta aikin jarida a Kano, ya sa aka samu wannan nasara gagaruma. Sannan kuma akwai batu na haɗuwa da zami da mafiya yawa daga cikin shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kano 44 a Kaduna garin gwamna. Wannan wani horo za a ɗauka na kwana 2 akan sanin makamar aiki kan yadda ake gudanar da shugabanci, leadership policy. A nan za mu tsaya masana su jawabi dangane da yadda mahalarta taro idan sun samu dama a guraren ayyukansu za su gyara salon shugabancinsu ya tafi daidai da zamani da kuma yadda ake buƙata. Sannan babban guzuri kuma shine mun karu da sani da irin Allah cewar alfarma annabi, Allah maɗaukin sarki zai maimaita wa gwamnatin Kano, Gwamna Abba Kabir Yusuf, Allah zai maimaita masa gwamnati, zai yi karo na biyu ba don kuma don al'ummar jihar Kano su ci gaba da mora kan sha'anin samar da ruwan sha, kan sha'anin kula da haƙƙin 'yan fensho, kan sha'anin kula da lafiya, kan sha'anin kula da malaman makaranta da ilimi, kan sha'anin biyan albashi kurin ma na ma'aikata akan kari, kan sha'anin kula da haƙoƙi da basussukan Da al'umma musamman ma'aikata suka ɗauka, misali malaman makaranta shekara 20 da ka sani ba ta ba su promotion ba, mai gida gwamna duk ya zo ya biya duka albashin da kuma promotion kuɗin su, allowances ɗinsu aka biya su dukkanin, ba wani mutum da yake bin bashi yanzu haka a gwamnatin jihar Kano sunan kuɗin aiki. To wannan abu gaskiya al'amari ne mai daɗi, kuma muna taya al'ummar Kano, muna taya su murna cewar Allah ya ba su gwamna zaƙaƙuri wanda san darajar su, wanda kuma da izinin Allah zai ci gaba da kare mahibba da kimar al'ummar jihar Kano. Kakar zaɓe mai zuwa ya zama ya shekara 8 a jere ana mora ayyukan alkhairi alfarmar mai ba da mulki.
Shugaban wannan gida na Rediyo Kano kenan, Comrade Abubakar Adamu Rano. Mai sauraro, a makon da muka yi ban kwana da shi ne dai gwamnatin ta jihar Kano ta Alhaji Abba Kabir Yusuf ta gabatar da auren gata ga 'yan asalin jihar nan su 3,000. Bayan kuma kammala waccan hidima ta ɗaurin aure ne, sai ga wani batu yana kewaye gari da cewa wai tagomashin da gwamnatin Kanan ta alkawarta za ta baiwa waɗancan matasan angwaye har yanzu an ji shiru. Sai dai kuma wannan batu ya ci kare da tsitsige, la'akari ga yadda shugaban ƙungiyar amare da angwayen, wato Alhaji Abubakar Kabir Ɗandago, yake musanta wannan raɗe-raɗe da kuma ikira shi da shaci faɗi, kana kuma ya gode wa gwamna a bisa wannan hidima ta ɗaukar ɗawainiyarsu da ya yi.
His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf ban godiya, godiya da ban gajiya tare da 'yan tawagarsa. Sannan muna so mu miƙa cikakken godiya ga hukumar Hizba ta jihar Kano bisa jajircewarta wajen tabbatar da waɗannan angwaye ingantattu ne. Sannan muna miƙa saƙon godiya da bangajiya ga hukumar lafiya ta jihar Kano bisa jajircewarta wajen da tabbatar da lafiyar waɗannan angwaye da amare. Bayan haka muna ƙara miƙa saƙon godiya da bangajiya ga mai girma Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu tare da dukkanin manya-manyan baƙi da suka halarci wannan taro na wannan auren gata mai alkhairi da albarka. Mun gode, mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya.
Malam Abba, yayin da kake miƙa godiya, can a hannu guda kuma wani batu ne ya fita ake cewa tamkar wai akwai ko kuskunda a cikin al'amuran da ya shafi wannan aure naku, musamman ta ɓangaren ɗan jari da gwamnati ce za ta bayar da kuma sadaki.
Honestly speaking, yadda ka ji wannan batu ni ma haka na ji shi yana yawo a social media, ma'ana kafafen sada zumunta, cewar wai wasu suna cewa angwaye ba su ga alert ba ta fuskar jarin da mai girma gwamna ya ce zai ba su da kuma sadaki. Yana da kyau duk lokacin da mutum zai yi bayani ya tuntuɓi ahalin abin. Wato sanda na ji wannan batu sai abin ya bani mamaki. A lokacin da muna hukumar Hizba akwai waɗanda mu mun haɗu da su, galibin su idan an ce musu su ba da account number ba su da shi, sai su bayar da PalmPay, Opay ko Moniepoint. Sai a gaya musu ba a karɓar wannan, amma ga Taj Bank can an zo da shi, su je su buɗe account.
A banki ma aka tanadar muku?
Ai har banki aka kawo hukumar Hizba ta jihar Kano, duk wanda ba shi da account ya je ya buɗe. To sai kaga kuma mutum ya tafi wannan wajen buɗe account ɗin, still sai a ce masa ina BVN, sai ya ce maka babu. To taya wannan zai ji alert?
To ku da kuka tabbatar da wannan matsala a matsayinka na shugaba, wata hikima ko kuma wani ƙoƙari kuka yi na wayar da kan 'yan uwanku don su masu amfana?
Wato abin da nake so na yi kira ga su wa'annan 'yan uwana angwaye da su yi ƙoƙari duk wanda ya san yana da matsala ta account ko BVN ya je ya tabbatar da ya gyara. Na farko ba za ka samu account ba sai kana da BVN. Idan ka samu BVN kana da damar da za ka tafi duk bankin da ka zaɓa ka je a buɗe maka account. Idan an buɗe maka wannan account za mu shige maka gaba domin ka miƙa wannan account number naka domin amaryarka ta ji alert.
Shugaban ƙungiyar angwayen jihar Kano kenan, Alhaji Abba Kabiru Ɗandago. Sai dai kuma shi ma ficewarsa ke da wuya, sai ga ɗaya daga cikin angwayen da suka rabauta, wato Abba Muhammad Ɗangata daga yankin ƙaramar hukumar Dala, da ke faɗin cewa duk ma wanda yake shaci faɗi ko kuma dai wani abaicin cewa ba a ba su wancan kuɗaɗe da gwamnatin ta alkawarta ba, wai sam ba haka abin yake ba, domin shi ga naune ba jiyau ba, kuma ya amfana da wancan tallafi.
Gaskiya ni yanzu ba abin da zan ce mai girma gwamna sai dai ce Ubangiji Allah saka da alkhairi. Muna godiya ga Hizba, muna godiya ga sarakuna, kuma muna godiya da dukkan malamai da suka zo suka ziyarci, suka ba mu gudunmuwa da addu'o'i da shawarwari akan lamarin auren mu. Muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Gwamnati ta ba da jari, ko naku ya zo hannunka?
A tabbas mu namu ya zo hannunmu, mun karɓe shi. Mu da mata na mun ji alatin gaskiya na 200,000 a account ɗinmu. Gaskiya ne ta yi farin ita ma ta nuna mun take cewa gashi wannan kuɗin fa, sai nake cewa ai sadakinki ne da jarinki. Sai take ta godiya, take ta farin ciki, take ta godiya, tana ta farin ciki, tana ta murna.
To wani saƙo kake da shi dangane da ita gwamnati?
Da ta gwangwace ku da wannan kyawawan amare?
Kai, masha Allah, ni dai ba abin da zan ce mai girma gwamna, wannan gwamnati ce dan ce Allah ya saka da alkhairi. Wannan tagomashin arziki da aka yi mana, Allah ya saka da alkhairi. Da mu da kungi da amare da angwaye, muna godiya ga Allah, muna godiya ga Muhammadu Rasulullah, muna godiya ga mai girma gwamna. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah maimaita masa kujerarsa. Ina amfani da wannan dama da Allah ya bani, ina godiya ga jagoran ƙungiyar namu Abba Kabir Dandago. Muna godiya da wannan jajircewa da ya akan wannan haɗa kawunan mu, da yadda ya tsaya tsayin daka akan al'amuran mu, tsabo kayan ɗakuna, tsaya daka da kayan gara da sauransu, da kuma kowa da ya koma gida lafiya, tsaya tsayin daka akan wannan al'amari. Muna godiya, muna godiya da shi, jajircewarsa da ƙoƙarinsa da hidimarsa. Dare da rana zai kirawo ne ce mu fito a fita aje a zagaya a gani kowa ya ji. Har akwai gidajen amaran ma da muka je da ni da shi don mu je mu ga mun sun samu kwanciyar hankali ko ba samu ba. Suka ce la lafiya su kalau, alhamdulillah. Muka yi farin ciki har ma muka yi hotuna. Duk wani dan ƙungiya ta auren nan da aka yi ma'aurata, to karkaɗe katin zaɓensa, in tana da matsala gyara ƙuri'arsa, idan da dawo mai girma gwamna dangwalansa Abba Kabir Yusuf akan wannan tagomashin arziki da ya mana na auren nan namu. Allah ya saka da alkhairi, Allah nuna mana 2027 lafiya, kuma ya gama ya yi sanata insha Allah. Muna nan ba gudu ba ja da ba fi jai annabi Muhammadu.
Ɗaya daga cikin angwayen gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf kenan, wato matashi Abba Muhammad Ɗangata daga yankin ƙaramar hukumar Dala. Wannan shine ya kama ga ƙarshen shi wannan shiri na wannan lokaci. Har kullum da Hajiya Zulaihat Yusuf Aji, mataimakiyar manajan darakta na wannan gida, ita ce jagoran shirin, da kuma sashin da ke sanya idanu na ganin shirin ya zo gare ku, wato na al'amuran yau da kullum, ƙarƙashin Hassan Muhammad Ɗan Kadai. Yan uwa abokanan aiki kuwa su ne musamman Binta Idris Yola, Bashir Abdullahi Muhammad Sheka da Bashir Abubakar Adam. Dukkaninmu ƙarƙashin mai gayya mai aiki, wato manajan darakta na wannan gida, Comrade Abubakar Adamu Rano. Mubarak Usman Ubaya Ƙofar Wambai da na jagoranci shirin nake cewa wassalamu alaikum, na bar ku kalau.